من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda muke tare da su a wannan guri mai albarka, musamman halaran Maulana Khalifa da dukkan mahalarta wannan munasaba a wannan guri, ina karanta mana sallar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da tsantsan baiwarsa ya sake tara mu a wannan farfajiya mai albarka don taya junanmu murna, don gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa baiwa da ya mana ta samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma sanya mu a cikin al'ummarsa, wadda kowace ni'ima ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani irin wannan ni'imar. Ni'imar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya mana, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. A wani gurin ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Saboda haka ni'ima, babu wata ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa halitta kamar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ni'imar, shugaba alaihi salatu wassalam da kansa yana yin murna da wato wannan ni'ima ta samuwarsa, ni'ima ta haihuwarsa, bayyanarsa a cikin wannan alam, a wannan duniya. Saboda haka wannan shine sirrin azumin Litinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Aka tambaye shi ya ce rana ce da aka haife ni a cikinta. Da haka shehuna Imamu Alawi bin Abbas al-Maliki radiyallahu anhu ya ce, yake faɗa cewar ita mas'alar yin murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mas'ala ce da an kulle ta, cewa ya halatta ko bai halatta ba. Yace wannan mas'ala an gama da ita, domin wanda ake yin maulidin nasa shine ya fara yin murna da haihuwarsa da yin azumi duk ranar Litinin. Da haka maganar murna da haihuwa ya halatta ko bai halatta ba, ya ce wannan mas'ala an wuce ta. Yace mas'alar da take gaba kawai shine bima za nahtafil wa kaifa nahtafil, da me za mu yi murnar kuma ta ƙaƙa ya kamata mu yi murnar. Yace kawai ita ce abin da ya kamata maluman musulunci su zauna su fito da wannan al'umma hanyoyi da ya kamata a bi wajen yin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akwai hanyoyi wanda wasu suke shigo da su wanda akwai munana ladabi a cikin janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi wannan aiki kuma a raɓa shi da sunan maulidi. A zo a kunna waƙe-waƙe, a haɗu mata da maza ana yin raye-raye, ana yi wannan, wannan babu shakka musulunci ba zai karɓi wannan ba. Kuma dukkan bayin Allah na gargaru ba za su aminta da irin wannan zahira a yi ta da sunan murna da haihuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma a taru a sauke Alƙur'ani mai girma, a taru a sauke wani littafi na yabo daga cikin yabon da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, diwani, Alburda, Ishiriniya da Ɗaibatul Garra da shauransu, ko a taru a kwanan salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da La'ilul Khairati, ko a taru a gayyato maluma daga gurare a ba su maudu'ai wanda yake da alaƙa da tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su zo su gabatar. Wannan in dai ba akwai munafunci a zuciyar mutum ba, akwai nifaƙa a zuciyarsa, to babu shakka ba zai ƙi wannan hanyar ba. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai so irin wannan tafarkin. A zo a taru, ba abin da za a faɗa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajojinsa da matsayinsa da tarihinsa da irin yadda ya kamata a so shi, da irin yadda ya kamata a girmama shi, da irin yadda Allah ya girmama shi. Wannan kam in dai ba a zuciyar mutum akwai wato munafunci ba, to ba zai ƙi irin wannan tafarkin ba. Saboda haka ba zai yi kuma ka haɗa hanyoyi guda biyu kai musu kuɗin goro Da wanda suke yin abin da ba daidai ba da wanda suke yin abin da yake daidai, kuma ka haɗa duk ka ce maulidi ai duk ga iri ɗaya ne, duk mara kyau ne. Wannan akwai zalunci, akwai rashin adalci a ciki. To kamar yadda aka sani, zaman namu muna yin sa a taƙaice, kuma sannan abin da muke faɗa galibi muna yin magana ne akan abin da ya shafi daraja da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma galibi mun fi karkata zuwa girman da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin ayoyin Alkur'ani. Kullum muna faɗa, in kana so ka san wato irin alƙadarin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka buɗe Alƙur'ani, a nan ne za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawanci duk wanda ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in an karanta yaban da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me yaban kake kalla ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wato za ka ga irin matsayin da me yaban yake da shi. Yanzu aka yi diwani aka ce ai Shehu Ibrahim ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasattara fil albasi fal kaunu kulluhu mazahir albasi li hadha al mukhassasi. In aka fassara wannan, aka faɗa, aka yi sharhi, sai ka ce kai, Shehu ya san annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Idan baitin Alfazazi ko na Busiri aka fassara, aka faɗi wata ma'ana a cikin girma da ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su masu yaban zaka kalla ka ce kai, wane ya tafi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina ne zaka ga manzon Allah sa kai tsaye? To Alqur'ani. Shi in ka karanta Qur'ani aka faɗi irin abin da Allah ya faɗa a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka kalla kai tsaye. Da haka shi Ibrahim yana faɗa cewar walam akun ujassimu ma'anan istasattu sanahu. Ni duk sanda na zo zan yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wata ma'ana da na ɗauko in na raba ta ga annabi yin ga ta kankanta, annabi ya girmi wannan ma'anar. Duk wata ma'ana da na ɗauko ta yabo da na haɗa ta da manzo Allah, yin ga annabi ya girme ta. Da haka ba na ganin girman duk wata ma'ana. An san dai da'iratul ma'ana au sau min da'iratul lafzi ai. Duk wata ma'ana komai girmanta in na ɗauko na haɗa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi ma'anar da yake so ya faɗa ɗin, to shine kuma ba zai yi ba, saboda mura'atin wato matsayai da mura'atin shari'a, cewa haddisun nasa bima ya arifuna, kusantar da mutane da abin da za su iya ganewa da abin da za su iya fahimta. Abdullahi dan Mas'ud yana ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ba za ka taba gaya mutane abin da hankalinsu ba zai ɗauka ba face ya zama fitina ga shashinsu. Gashi abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne, amma kuma hankalinsu bai kai su riski wannan ba, to wani kuma sai ya faɗa cikin rigima. To mura'atin wannan sai ya sa kawai sai ya aje ba a faɗa ba. Amma dai babu shakka idan muka tsaya a cikin Alƙur'ani za mu ga Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa abubuwa akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikin sunayen Ubangiji. To amma ya ɗau wannan sifa ya raɓa ta ga ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai ya Rasulullah kana kan tadobi. Allah yana gaya mana haka. Sannan ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa allamaka ma lam takun ta'lam, sai ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangijinka ya sanar da kai abin da baka sani ba. Sai Allah ya ce falala Allah da ya gare ka mai girma ce, falala Allah da ya gare ka mai girma ce. Saboda haka wannan falalar ta Allah da ya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga ba ta da iyaka kenan. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a Qur'ani cewa ya ne wa annabi Muhammadu salati. Shi ne salati? Ana yin fassara a ce tsira da aminci su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fassara kuskure ne gaskiya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kuskurantar da wannan fassarar ta mu ta tsira ba. Shi abin da Shehu Tijjani ya ce as-salatu minallahi ala nabi sallallahu alaihi wasallam tawqifiyyun. Salatin da Allah yake wa annabi Muhammadu tawqifi ne, babu wanda ya san meye salati, Allah shi ya san meye salati, sai manzon Allah da Allah yake wa kawai, shine magana. Da haka in ka zo fassarar salati ka hutar da kanka ka ce Allahumma salli, Allah ka yi salati, shikenan ka wuce lafiya kalau. Amma ka ce wai Allah ya yi tsira ko ya daɗe, Ni da kai in muka so juna dan zatin Allah mun tsira. To kuma ka roƙo wa annabi tsira? In ka so shi ka tsira, ko ba haka ba? Kana son manzon Allah kai ka tsira. Ni da kai muka yi soyayya dan Allah mu ma mun tsira. Wa rajulani tahabba billahi sab'a alaihi wa tafarraqa alaihi. To kuma ya za a ce wai salati tsira ake roƙo manzon Allah sallallahu alaihi? Annabi ya fi gaban haka. Da haka salatin nan da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene shi? Kaga Allah shi ya sani. Sannan kuma shi salatin nan Allah ya ce yana yi da siga ta mudari. Ita ko siga ta mudari'i taktabi tajdid wal istimrar, tana hukunta sabuntawa da kuma ci gaba. Kuma Allah mun sani ayyukansa ba su da farko, ayyukansa azaliyai ne. Da haka tunda Allah yake wa annabi salati, to yanzu shi wannan salatin yaya za ka iya shi kawai a ce an bakka da shi, ka tsaya kai idraki, ka rusko menene, ka san menene, ka san ya yake, ka san kadarin manzon Allah a cikin salatin, shi ma ba za ka iya ba. Kaga kenan Muhammadu lam ya arifu ghairu ilahi. To ƴan uwa, a ƙarshe dai abin da Shehu ya faɗa, ka san Busiri ya ce da ya faɗi manzon Allah sai ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fama balagul ilmi fihi annahu basharun. Sai ya ce mutuƙar dai abin da aka sani cikin annabi Muhammadu mutum ne. Sai Shehu Ibrahim ya ce ina ma dai ya ce mutuƙar sani na. Yau ya ce ina ma dai haka ya ce mutuƙar ni dai abin da na sani cikin lamarin manzon Allah sai cewa mutum ne, ya ce ina ma dai haka ya sani ya faɗa. Sai ya ce wa annahu khairu khalqillahi kulluhum, ko duk da an ce ilhamar wannan dangon aka yi masa daga halara Muhammadiyya, dan da ya ce wan balagul ilmi fi annahu basharun, sai ya rasa me zai faɗa a gaba. To sai ga an masa ilhamar wannan ƙarashin wa annahu khairu khalqillahi kulluhum. Shehu idan zai faɗi manzon Allah sai ya ce in ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawan Allah, ya kuma dube shi a matsayin shugaban halitta, sai ya haɗa mai mukaman guda biyu a guri guda, sai ya ce Muhammadu Abdullahi, sai ya ce sayyidu khalqihi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a halara Allah bawan Allah ne, amma kuma idan ana maganar halitta to kuma shugaban halitta Allah ne gabaki ɗaya, sayyidu khalqihi ne, shine shugaban halitta Allah gaba ɗaya. To amma bauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan shine mafi ɗaukakar sunan da za a kirawo shi da shi Abdullahi, domin a harka ta gana wadda Allah ya da manzon Allah wadda ba a yi da wani irinta ba, Allah ya kiraye shi da matsayin bawansa, subhanallazi asra bi abdihi. A maƙamin kira zuwa ga Allah ya kira shi da sunan bawa, wa annahu lamma qama Abdullahi. A batu na saukan masa da Alƙur'ani shi ma ya masa kira shi da sunan abdu, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. To wannan maƙami na ubudiyya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to maƙaruna ce bi siyada, ubudatuhu maqarunatun bi siyadati. Bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haɗe take da shugabanci. Ta inda zaka gane haka, mu'amalar da Allah yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to mu'amala ce ba irin mu'amalar da sarki yake yi da bayinsa ba. Ai ba a san sarki da lallaɓa bayinsa ba, ba a sani ba. Amma ƙurewar lamba a lallashi da lallaɓawa to ba a taɓa ganin wadda kamar wadda take tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. Lallashi, Allah ya lallashi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani da si wato da usulubi na girmamawa da darastawa. Sannan ya haƙurƙurtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da salo na girmamawa da darastawa. Ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana wadda take cike da ɗaukakawa da girmamawa da nuna matsayi, wadda ba kasafai aka ga mai gida yana yi da bawansa ba. Misali, wato Shomala Adamu ta tagwayen gida yana cewa yana daga cikin mafi wato ɗacin kalma da kafirai suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce masa lasta mursala, wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala.
Wannan magana ya ce tana daga cikin mafiya zafin kalmomi da kafirai suke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in sun faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake samun sosuwar rai mutuƙa da gaske. To da Allah zai lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka gaya mai wannan magana cewa kai ba manzo ba ne, inji suka gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah zai ƙaryata su, to Allah sai ya amfani da wani irin usulubi da wani irin salo na girmama. Farko dai Allah ya fara kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da sai dai ka fassara hankalinka ba zai ɗauka ba. Na farko kenan. Abu na biyu, Allah ya mai rantsuwa. Abu na uku, Allah ya ƙarfafa maganar da zai yi ya kuma rantsewa ya tabbatar da abin da kafiran nan suka kore masa. Allah ya ce yasin wal qur'anil Hakim, sai ce innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah ya ce yasin, wannan yasin din daga cikin wujuhu, wato fusakun tafsirinta wanda alƙali ya kawo cikin ashifa, akwai wanda suka fassara ya da sinin ɗin nan cewar ya ɗin nan ya'un nida'i ce, Allah yana ya, sinin ɗin nan kuma abbreviation ne, harafi ne na farko na kalmar sayyidi. Allah ya ce da annabi ya mai gida, ya sayyidu. Alƙali ya kawo cikin ashifa, ya mai gida, in ji Allah ya kira annabi. Ka ji na ɗaya? Sai Allah ya ce wal qur'anil Hakim, na rantse da alqur'ani mai cike da hikima. Idan mutum bai isa a gurinka ba, in za ka yi mai zance ka gamsar da shi, ba ka mai rantsuwa. Allah ya ce na rantse da alqur'ani mai hikima, sai ya tabbatar masa da abin da kafiran suka koyi, ce innaka, lallai kai ya Rasulallah, inna ɗin nan taukidi ne, laminal mursalin, wallahi kana cikin manzanni. An lura? Wata rana Ummu Jamilin, ana ce mata Ummu Qabiyu, ke ce mata Ummu Qabiyin, mata Abu Lahab kenan, sai ta ce wai da ta ji wahayi ya dan yanke baya zuwa, sai ta ce ai shikenan, ai Allahn Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi kuma ya ƙi shi. Sai ta dinga faɗa haka. Wannan zance nata ya so saran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah zai ƙaryata ita wannan mata, da farko sai da ya fara wa manzo Allah rantsa-rantse da zai ƙaryata ta, ce ƙarya take. Allah sai ya ce wadduha wallaili idza saja, na rantse da hantsi inji Allah, na rantse da dare idan ya rufe duniya, idan duhunsa ya rufe duniya. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ya Rasulullah, wannan mata ƙarya take mun, ƙage ta mun, ban bakka ba, kuma wai maimakon a ce ban ƙi ka ba ma, sai aka ce wa ma qala. Yawwa, duk malaman Arabiya ya dai ku mutu, sai dai ku bi Qur'ani, ba dai Qur'ani ya bi ku ba. Tunda an yi haɗafi ma wadda aka rabbuka wa ma qala ka za a ce. To Arabiya ta bi Alqur'ani, ba dai nahawu ya bi Qur'ani, ba dai Qur'ani ya bi nahawu ba. An fahimta? Saboda haka Allah ba zai raba kalmar ƙi ko da a babin korewa ne ba, ai korewa yake, ban ƙi ka ba, to Allah ba zai faɗa ka ba. Ma wadda aka rabbuka a ƙa'ida tun da an yi haɗafi, to fa na hau sai an sa kafin na wa ma ƙala ka za a ci. Amma Allah sai ya cire kafi ɗin saboda ba zai taɓa danganta ƙiyayya ga annabi ba sallallahu ko a babin korewa ne. Ban bakka ba, ban ƙi ba, shikenan, ba ban ƙi ka ba. Kuma ga wawi na haɗafi saboda girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma qala, shikenan aka tsaya iyana. Sai ce walal akhiratu khairul laka min al ula, wallahi abin da na tare maka a lahira ya fi abin da na baka a duniya. Dukkan matsayin da na baka, to abin da yake lahira kuma ya fi na duniya. Fassarar ahlul azwaqi kuma suka ce duk sakan ɗin da ya zo gaba ka bar wani ka shiga na gaba, to sakan ɗin da ka shiga wannan ya fi wanda ka bari. Haka za ka yi ta taraki, za ka yi ta taraki. Shine fassarar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce innahu la yuganu ala qalbi Wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marratin. Haƙiƙa ana yin gaini a zuciyata. Shehu Ibrahim ya ce gainu anwarin la gainu a gayare. Kakkazaci duhu ne ko hijabi ne, manzo Allah shine alhijabul a'azam. A'a, gaini ne na hasake hasake, gaini ne na mukamai, ba gaini ne na wasu suwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa a zuciyarsa sai Allah. Ya faɗa ya ce, law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhastu Ababakar. Ko da zan sa wani a raina ba Allah ba, to da na sa Abubakar, amma zuciyata banda Allah ba kowa a ciki. Eh, saboda haka kakka taba zaton wai gaini ne na hijabi, ba hijabi. Manzo Allah shine alhijabul a'azam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman a cikin taraki yake. Wannan istighfarin da yake yi, idan ya shiga wannan mukamin sai ya ga sanin da yawa Allah a wannan mukamin na baya, sai ya ga cewa ga yadda ya kamata ya san Allah, sai ya ce astaghfirullah. Shine wannan istighfarin da yake yi ƙwaya ɗari, shine walal akhiratu khairun laka min al ula. Sai kuma Allah ya ƙara bashi wata daraja, sai ya ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangijinka zai ta baka, zai ta baka har sai ka gamsu. An fahimta? Kai wannan bawa ne kuwa? An fahimta? Zai ta baka, zai ta baka har sai ka gamsu. Kaga a nan abin da aya take nunawa, mafhuminta shine Allah zai taiwa annabi har sai manzo Allah ya ce na yadda da abin da kai min ya Allah, yayi na yadda. Kai kuma kai ne kake ta yi, kake ta yi, kake so Allah ya ce ya yadda da kai. Ko shi kuma Allah zai taiwa annabi, zai taiwa annabi har sai annabi ya ce na yadda da abin da aka min. Kaga bambancin ko? An fahimta? Da haka yan uwa, Alƙur'ani wato maudu'insa ambatan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da nuna alƙadarinsa a gurin Allah. Allah ya ce da manzo Allah, da manzo Allah yana da masu gadi, bodyguard kenan, masu tsare shi. Allah ya ce a sallame su, yanzu ni ne mai gadinka. Wallahu ya asmuka minan nas. Wannan aya tana sauka, manzo Allah ya sallame su, ya ce su tafi, ya ce ku tafi, yanzu Allah ne mai gadi na. An fahimta? Kaga wannan magana ai da girma take, kuma a cikin Alqur'ani take, wallahu ya asimuka minan nas. Ya sallame su sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, su ne harasu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne masu gadi. Ya sallame su, tun daga lokacin ba a ƙara gadin annabi. Ko yaƙi aka je aka dawo, in za a yada zango za a zaɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani guri ke ɗantacce, kowa ya tafi ya bashi guri, ba a buƙatar kowane mutum ɗaya ya tsaya ya ce wai zai tsaransa, duk wanda zai zo ba ya zo. Da haka dan Allah ya gwada shi ne mai gadin nasa, wata ran sai aka taɓa gwadawa wani sai ya ɗan sulalo ya zo. An dawo daga tafiya, an zaɓi wata bishiya mai inuwa, sahabbai suka bar wa manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya yada zango a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aje takobinsa a gurin ya kwanta. Da ya kwanta, wani kafiri ana ce masa Gaurasu, sai ya lalubo ya zo ya ɗau takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zaro ta daga cikin kudanta, ya ɗaga ta, ya ce da manzo Allah ya buɗe idonsa alaihi salatu wasallam. Ka san da ya ɗauka ɗin ma yana ganin sa, kawai dai ya bari ya gani in zai me zai iya. Ko ai ya ga na Aisha ce inna aina ya tanamani wala yanamu qalbi. Wai yana yin bacci, in ya yi bacci sai a zo a ce ya Rasulullah, lokacin sallah yayi. Bilal ya zo, sai manzo Allah ya fita, sai na Aisha ta ga ya fita bai yi alwala ba kuma ya tada sallah. Ta ce ya Rasulullah, sai in ga kayi bacci kuma yayi a tafi sallah kuma ba tare da an sake alwala ba. Yace Aisha, ido na biyu ne suke bacci, zuciyata ba ta taɓa bacci ba, alaihi salatu wassalam. Da haka yana zara takobin, manzo Allah sai ya buɗe idonsa. Yana buɗewa, wai Gaurasu sai ya ce da manzo Allah, ta kafu ni, wai kana jin tsoro na? Manzo Allah ya ce masa la, ba na jin tsoronka. Sai ce to man yamna uka minni, to wa zai kare ka? Bari ku ji mai bodyguard din na manzo Allah sai wa zai kare ka daga abin da zan maka? Shikenan, abin da Annabi ya faɗa kenan, ya ce Allahu. Ai yana faɗa aka bugi ƙirjin Gaurasu, takobi ta faɗi daga hannunsa, sai ga ta a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ɗauka ya ce to kai, man yamnauka minni, kai wa zai hana ma abin da zan maka yanzu?
Sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun khaira akhiri, zama fiyayyen mai riko. Sai manzo Allah ya ce to ka musulunta. Sai ce a ba zan musulunta ba, amma nema alƙawari ba zan ƙara shiga cikin mutanen da za su yaƙe ka ba. Duk rigima inda kai ba zan ƙara shiga ba, nema alƙawarin haka. Shikenan a ƙaramin nasi sallallahu alaihi ya ce shikenan ka tafi ka je. Yawwa shine shi ya ce fa ma sama hat nafsun bima anta tasmahu. Ya rasulullah, irin yafiyar da kai wata rai ba za ta iya ba. Abin da aka ma ka bari ka yafi, wata rai ba za ta iya ba. Wa habta wa lam takshafti qaran wa faqatan fa ma samahat nafsun bima anta tasmahu. Ya rasulullah, kayi baiwa baka jin tsoron babu, baka jin tsoron talauci. Abin da kai na baiwa, abin da kai na yafiya, wata rai ba za ta iya ba. Alaihi salatu wassalam. Sai da sai ya ƙyale ya ce ya tafi, ya tafi. Kaga zahira ta wallahu ya asimuka minan nasi ta fito. Dama shi ya ce manzo Allah wa hawa masuru, manzo Allah duk inda yake a cikin kulawar Allah yake. Wasu birnu hukumi rabbika fa innaka bi a'yunina. Ya rasulullah, kana cikin kulawar mu, duk inda kake waya muna lura da kai. Wannan Allah da ya halicce shi yake masa haka. A cikin Alƙur'ani ne akwai wani abu da ake yi a fadoji na sarakuna, shine fadanci haka. Wato in a fada akwai wani abu da ake na tsari a fada, duka sarki ba shi zai faɗa ba. Akwai yanayin zama da ake, akwai irin maganar da ba a yi, akwai irin kaza, ko ma dai tsare-tsare ne wanda waɗanda suke kula da wannan su ne fadawa. In kai ba daidai ba su za su gaya ma, sarki ba zai magana ba. To a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah shi yake yin wannan aikin. Duk abin da aka yi ba daidai ba a wannan fadar ta annabi, to za a ji kira daga sarki haƙu ya ce a daina kaza, a daina kaza, a bar kaza. Daidai da kiran sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ya ce ga yadda za a daina, a daina iri kaza, ga yadda ya kamata a dinga yi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku ya zama kamar yadda shashi yake kiran shashi. Ba ku ga yadda nake kiransa ba? Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzzammil, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhan nabiyyu. Ai a Qur'ani babu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah bai dukkan annabawa ko gashi na Allah ya kira su da sunayensu da ya'un nida'i, ko ya Zakariya, ya Yahaya, ya Ibrahim, ko ya Isa, duk kowanne gashi na an kira shi da ya Musa, duk an kira su da sunayensu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai alkunya. To sunan manzon Allah, Allah ne ya koya yadda yake so a kira shi. Sannan yadda za a yi ladabi a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata ba, da abin da in an saba zai faru da mutum, Allah duk bai bari ba. Kadiyan a ƙara'u ɗan Habisin da ƙaƙa'u ɗan Ma'abadin da Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar ita ce mafi girman dalili akan haka. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su waɗannan suka yi wafudu suka zo, sai Sayyidina Bakar ya ce a naɗa shugaba, a naɗa a ƙara'u ɗan Habisin ya zama shugaba. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ƙaƙa'u ɗan Ma'abadin ya kamata a naɗa, shi ya fi cancanta. Sai Sayyidina Bakar ya ce a'a, aiwa shi dai a ƙara'u shi ya fi cancanta. Kai Umar ya ce a'a, ba saba ma nake so in yi ba, amma dai shi ƙaƙa'u ɗin ya fi shi ƙaƙa'u cancanta. Wannan misalin zance ya ta kai a tartafa aswatu ma, har sai da muryoyinsu suka ɗaga da sai na Bakar da sai na Umar. Manzon Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam, nan da nan sai ga wahayi: ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku mu'minai, kada ku sake shiga gaban Allah. Ka ji gaban manzon Allah ko? Kada ku sake shiga gaban Allah da annabi. A gaba daga murya kuma ba Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku mu'minai, kada ku sake daga muryar ku sama da muryar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'd. Kada ku bayyana ga faɗi ga annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shashin ku yake bayyana wa shashi. Me zai faru in an saba? Sai Allah ya ce an tahabada amalukum, duk aikin da kuka yi akan ɗaga murya gaban annabi Sallallahu alaihi wasallam zan rusa aikin ku, wa antum la tashkuruna. Wannan wai maganar da su ake magana, ƴan uwa, da Sayyidina Bakar fa ake da Sayyidina Umar. Wanda Shehu Ibrahim yake musu kirari, da ya musu kirari ya ce musu lizaini shu'unu, ina tabbatar muku waɗannan sahabban na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙwaya biyu, da Faruku da Atiku, inji Shehu Ibrahim, ya ce ku kiyaye su, suna da wata daraja da wani matsayi a gurin Allah. To wai su ne Allah yake cewa in suka ɗaga muryarsu gaban manzon Allah, Allah yake duk abin da suka yi zai rusa. To ina ga wanda ba su ba kuma? Ina ga wanda ba su ba? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bi masu ƙasa ƙasa da muryarsu a gaban Annabi sallallahu irin Sayyidina Umar din, lokacin da wannan hukunci idan zai magana da manzo Allah, sai manzo Allah yana me kace, me kace? Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wannan da suke ƙasa ƙasa da muryarsu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wanda Allah ya jarrabi zukatansu da tsoro, su ne masu tsoron Allah kenan. Allah ya musu yabo. Wasu suka zo suka dinga kiran manzo Allah ta bayan katanga, ka fito wajen mu ya Rasulullah, mu ne kabila kaza, in muka yabi mutum, in muka yi masa waƙa kaza, suka yi ta faɗa haka. Me Allah ya ce? Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Ya Rasulullah, wannan da suka zo suna kiranka ta bayan katanga ɗin nan, mafi yawan su ba su da hankali. Subhanallahi, wannan wani irin bawa ne? Ka ji daga murya suke a bayan gidan, Allah ya ce duk ba su da, mafi yawan su ba su da hankali. Duk da wasu sun fassara aktharuhum da ajma'uhum, gaba ɗayan su ba su da hankali. Sai Allah ya ce me ya kamata su yi? Sai Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Da sun yi haƙuri su jira haka fito da kanka ba tare da sun fito da kai ba, da hakan ya bi musu alhairi. Kaga da ba a saukar da innal ladina yunadunaka ba, wala Allah da gobe mai ta yanzu wannan ayar da aka ce musu la yaqiluna ba, kuma har a aljanna sai an karanta, ko sun shiga aljanna ya an ta faɗar wannan. An fahimta me yasa? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Koya kake, kowa kake akan Annabi Muhammad sallallahu Allah ba zai raga ba. Sai da Aisha da Sayyidatina Hafsatu, Allah ya ƙara musu yadda. Shehu Ibrahim a cikin tafsiri a suratul Tahrim ai ya kawo kissan ƙadiyansu da ta faru. A sai da Hafsa ta tafi gida wajen Sayyidina Umar, shi kuma shugaba alaihi salatu wassalam yana ɗakin Sayyida Hafsa. Sai Sayyidatina Mariyatul Qibtiyya ta ga manzo Allah shi kadai, sai ta zo, baiwarsa kenan, wadda sarkin Misra ya bawa manzo Allah hadiyarta da ita da Sirina. Sirina ya bawa Hassanu dan Sabitu, shi kuma ya riƙe Sayyida Mariya mahaifiyar Sayyidina Ibrahimul Mu'azzam alaihi salam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim ya ce manzo Allah bai da ɗaki nasa na kansa a gidansa, saboda wai ga wani turaka ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai da haka, saboda shi ba zama ya zo yi duniya ba. Haka shi ya ce ta nan muka fahimci ma'anar ar-rasulu, shi dan aike ne, Allah ne ya aiko shi da saƙo ya isar ya wuce, da haka ba zama ya zo yi duniya ba, da haka bai riƙi ɗaki nasa na kansa ba. Da haka inda kwanan, inda kwaɗayan in mahaifin nuna inda zai kwana shi kenan, nan ne ɗakin da zai yi rayuwa. In kuma gobe kwanan wannan sai a ɗakin ta yake, amma bai da wani ɗaki nasa. To da haka kwanan Sayyida Hafsa ne yana ɗakin Sayyida Hafsa, sai Sayyida Mariya ta zo, suna tare da manzo Allah suna tattaunawa. Sayyida Hafsa ta dawo, da ta dawo sai kishi na mata ya kama ta. Manzo Allah har ya ga alama a fuskarta. To manzo Allah sai ya ce mata ki kwantar da hankalinki, idan dai wannan abun ya ɓata miki, shugaba alaihi salam ya ce in abun ya ɓata miki, kuma idan fushinki zai tafi in hana wa kaina wato mu'amala da Mariyatul Qibtiyya, to zan yi. Sai ta ce eh, in an yi haka shikenan, ita magana ta wuce. Sai manzo Allah ya ce to shikenan na hana. Wallahi matsayi na Annabi. Sai Allah ya ce wallahi bai yadda ba, abin da kake so akan wata matarka dan ba ta so, ya Rasulullah, kana son abu ka bari, a ni abin da kake so shi nake so, da haka dole ta yi haƙuri tunda dai kana so. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak Tabta gimar za ta azwajin a ban yadda ba. Ya Rasulullah, kana san abu dan kawai Hafsatu ta ji daɗi? A ban yadda ba, a janye wannan maganar. Saboda girma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar manzo Allah, ila Shehu Ibrahim ya ce ila ya gaya mata cewar kuma zan miki wani albishir, in nayi wafati a sai Abubakar shi zai zama khalifa na, idan yayi wafati kuma Umar ne, amma kakki gaya wa kowa, kakki gaya wa kowa. Sai ya ce to ai tana fitowa sai ta je ta samu Nana Aisha, sai ta gaya mata, ta ce kin ji kin ji, amma ya ce kan gaya kowa, ke ma na gaya miki ki shiru. Ta ce to. Sai Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ta faɗa. Manzo Allah sai ya kira Nana Hafsatu. Da ya kira ta sai yake cewa ya aka yi ki faɗa, kika faɗa? Da Allah wa za ta kawo ta zo ta ga haɗa ta da Annabi? Nana Aisha ko? Ta ce yanzu Aisha in je in gaya mata kuma ni ta zo ta haɗa ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zuciyarta ta yi tunanin haka. Shine Allah ya ce wa in asarra nabiyyu ila ba'd azwaji hadithan falamma nabba'aha bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Yana gaya mata cewa kin faɗa. Da sauri sai ta ce waye ya ce maka na faɗa? Ta da zai ce Aisha, sai ce nabba'ani al-alimul khabir, masani gwani Allah kinan shi ya gaya min kin faɗa. Sai Allah ya ce to su tuba, umarni ne nan in mukhaffafat, in ta tuba ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Wai an san me suka yi? Sai Allah ya ce faqad sagat qulubukuma, zuciyarku ta karkata kin abin da Annabi yake so. Wannan shine laifin. Da haka ƴan uwa malaman mu suke gaya mana abin da ka san Annabi yana so kakka ce baka so, ko kankana kaka ce baka so, tunda Annabi yana so. Nan abin da aka ce kenan, haka Shehu Ibrahim ya fassara malat qulubukuma ila bughdi ma yuhibbu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, zuciyarku ta karkata kin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so, haka kan ba daidai ba ne ba. Saboda haka da suka yi haka Allah ya ce su tuba. Me ya faru? Wa in tazahara alaihi, Allah ya ce in kuma haɗe mai kai kuka yi, da Allah a jina, in kuma za ku haɗe mai kai dawa dawa kenan, sai da Aisha da sai da Hafsa, to ku ji nan, to fa inna Allah huwa maulahu. In runduna ce ku kuka haɗu kai za ku haɗe wa Annabi kai, to ku ji rundunar Annabi. Da farko dai a rundunar manzo Allah, Allah yana nan, Allah shine majibincin al'amuransa. Wa Jibrilu, a rundunar manzo Allah akwai Jibrilu. Wa salihul mu'minina, managartan mu'minai cikin su sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, su ma duka rundunar manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu ba'da za, duk inda mala'ika na yake in aka ware to mala'ikun nan kan suna rundunar Annabi Muhammad. Shehu Ibrahim ya ce lamarin mata da girma yake, ya ce ka ji mata guda biyu wannan runduna, tarin rundunar nan, ga Allah ga Annabi ga Jibrilu ga mala'iku ga mu'minai duk gaba ɗaya. Saboda haka kadari na manzon Allah ya isa nan, kuma waɗannan fa ummahatul mu'minina ake gaya wannan. Saboda haka ƴan uwa, Qur'ani sai ce mu so Annabi mu kuma girmama manzon Allah. A ƙarshe Allah ya girmama manzon Allah har yake masa wani kirari da ci afallawa anka. Afallawa anka me take nufi? Alƙali ya ce tana nufin a'azzakallahu asla hakallahu. Allah ya ce da manzon Allah ya ɗaga lamarin ka ya Rasulullah, Allah ɗaga darajar ka, in ji Allah yake gaya Annabi. To kaga wannan bawan dai ya zama yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. In kana neman bawan Allah original to Annabi Muhammad ne. Su kuma sauran halitta ba duk bayin Annabi ne. Ko ka yadda haka ne kuma ka yadda haka ne, gwanda ma ka yadda. Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin amin amin. Allahumma amin amin.
Allah ya saka alheri.
Amin. Amin.
An shaƙe mutum.